Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa, gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, hijirar fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina. A daidai wannan lokaci kuma a cikin shirin da muka saba gabatar muku a cikin wannan shiri namu da muka saba gabatarwa yau da kullum, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. A yau in Allah maɗaukakin sarki ya yan uwa, ina so in ɗan yi mana bayani akan waɗansu zikirori ne waɗanda suke kawo yalwar arziki, su Allah maɗaukakin sarki kuma ya buɗaɗa wa mutum a cikin al'amuran neman shi fi duniya wal akhirah. Yan uwa musulmi, ko shakka babu matakin farko da mutum zai taka Allah maɗaukakin sarki ya bashi nasara a cikin al'amuransa, to shine jin tsoron Allah. Idan aka ce jin tsoron Allah, ana nufin mutum ya zama mai kiyaye dokokin Allah, shine taqi. Mana mai taqiya, mai taqawa shine mutum wanda yake kiyaye umarnin Allah, in ya ce a yi, ya yi, in Allah ya ce a bari, ya bari. So idan mutum ya ji tsoron Allah, ko shakka babu Allah zai bashi mafita a cikin al'amuran shi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai ainihin bashi mafita, sannan Allah ya azurta shi kuma ta hanyar da baya tunani. Sannan Allah maɗaukakin sarki a wata ayar yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya bi Allah sau da kafa, ya hannu akan abin da Allah ya hane shi, Allah ya alƙawarin zai sanya sauƙi a cikin al'amuransa, duk abin da ya nema kuma ya same shi a cikin sauƙi. Ilimi ne, kuɗi ne, menene, duk abin da ka nema Allah sai sa ka same shi a cikin sauƙi. Ma'ana gwargwadon takawarka, gwargwadon bin Allahnka, gwargwadon yawaitar ƙofofin arzikinka. Muna roƙon Allah ka samu dace. Sai wata ayar kuma Allah maɗaukakin sarki ce wa mai yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yuzim lahu ajra. Wanda dai ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya bi Allah sau da kafa, Allah ya yi alƙawari. Alƙawarin da Allah maɗaukakin sarki shine Allah zai kankare masa zunubansa, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai girmama ladan shi. So da haka ‘yan uwa dai matakin farko, duk wani abu da kake nema, to matakin farko da ake da buƙata shine ka zama mutum mai imani. Bayan ka zama mai imani, ka zama mutum mai takawa. Sannan abin da kake nema, ka nemi abin da bai saba wa karantar Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In za ka yi zikiri, ka yi zikirin da bai saba sunna ba, kar ka yi zikiri na bid'a. Daga cikin zikirorin da Allah maɗaukakin sarki ya sa suna daga cikin zikirorin da suke sawa mutum ya sami yalwar arziki, akwai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yin salatin annabi, musamman salatin nan mafi inganci, mafi shahara, salatul ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da sauran ruwayat na salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da suka inganta. Mu sani annabi yake cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya min salati kwara ɗaya, to Allah ya yi alƙawari zai masa guda 10. Kenan kai guda 10, Allah zai ma guda 100. In kai 100, Allah zai ma 1000. In kai 1000, Allah maɗaukakin sarki zai ma miliyan. Gwargwadon yadda kai, gwargwadon da Allah zai rubanya shi gida 10. So da haka jama'a, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin nau'ikan salatan da Allah maɗaukakin sarki yake sa mutum samu buɗe a cikin neman sa, matuƙar riƙi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin annabi wani abu ne mai matuƙar fa'ida, domin Qur'ani yake ce mana inna Allaha wa mala'ikatahu, lalle Allah ma da mala'ikunsa, yusalluna alan nabi, suna yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, har Allah yana yin salati, mala'ikun Allah suna salati. Me wannan yake nuna mana? Ko shakka babu salati yana da matuƙar muhimmanci, musamman nau'ikan salatan da suka inganta daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu daga cikin nau'o'in zikirai da suke kawo buɗe, akwai tuba. Ma'ana istighfari kenan, ma'ana nau'ikan zikirori na tuba wanda suka inganta bisa karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, ko kuma astaghfirullah wa atubu ilaik, Astaghfirullah wa atubu ilaik. Wannan nau'ika ne daga cikin nau'o'i na zikirori wanda ake son mutum ya yawaita shi, kuma gwargwadon yawaita shi gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai ma buɗe. Ana son mutum ya rinka tuba. Abu na uku shine faɗin la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan zikiri ne mai matakar girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana maganin matsaloli guda 1000. Daga cikin matsalolin da yake magancewa mafi kankanta daga ciki shine Allah ya yi ma bakin ciki fi duniya, Allah ya yi ma bakin ciki fil akhirah. Kenan jama'a, in Allah ya yi ma bakin ciki a duniya, ya yi ma, to akwai wani arziki kuma da ya wuce wannan? So da ana son mutum yau ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. Abu na kun ji nau'in zikirin na farko salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu istighfar, na uku faɗin la haula wala quwwata illa billah, da sauran zikirai waɗanda kuma suka inganta bisa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wasu zikiri yana wani tasbihi yana nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jero shi, ya mai take take mai daraja. Manzon Allah ya ce kalimatani, akwai wasu kalmomi guda biyu, khafifatani alal lisani, masu sauƙin faɗa akan harshe, thaqilatani fil mizani, waɗanda suke da nauyaya ma'aunin lada a ranar alƙiyama. Shine subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Wata rana Mu'az bin Jabal ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mene wani irin aiki ne daga cikin ayyukan da Allah madaukakin sarki ya fi so? Sai anta muta rajulan, mutum ya mutu wa lisanuhu radub, harshensa yana jike min zikrillahi, daga ambaton Allah. Ma'ana ana so ka rinka yawan ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ya mana bayani akan muhimmancin ambatansa, kuma ana ambaton Allah a zaune kuma. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la'ayatin li ulil albab. Allah ya ce a cikin halittar sammai da kasai da sassaɓawar dare da yini, Allah ya ce wata aya ce babba amma fa ga ma'abota hankali. Su waye? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, sune masu ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, ko a zaune, wa ala junubihim, Allah ce ko a kwance suke a kishin gide, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, suke yin tunani a cikin halittar da Allah madaukakin sarki ta sammai da kasai. Don haka dai shi nau'in zikiri kana kwance kana yin shi, so ake bacci ya kwashe ka kana zikiri. In ka tashi daga bacci ma daga zikiri zaka fara. Ka tashi daga bacci ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ko kuma alhamdulillahi alladhi afani fi jasdi wa radda alayya ruhi wa azna li bi zikri. Ka kwanta da azkar, ka tashi da zikiri. Ma'ana lokacin da za kwanta kai azkar nau, ka karanta falaki uku, nasi uku, ayatul kursi ɗaya, qul huwallahu uku, ka tofa yawon ya dawo jikin ka, shafi jiki da ka kwanta da ambaton Allah, ka kuma tashi daga ambaton Allah. Haka in zaka fita daga gida akwai zikiri, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ka dawo gida, bismillahi walajana wa bismillahi kharajana wa ala Allahi rabbana tawakkalna. Zaka ci abinci ka ce bismillah, ka gama ka ce alhamdulillah. To da haka ta nau'in zikiri sai ya waita a bakinka. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abinda Allah ya fi so irin mutum ya mutu harshen sa yana zike da ambaton Allah. Ma'ana mutum ya zo mai yawan ambaton Allah. Jama'a, nau'ika na zikiri wanda suka tabbata bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu suna daga cikin ƙofofin da Allah maɗaukakin sarki ke buɗe wa mutum na yawaitar arziki. Ko damuwa kake ciki, ka yawaita zikiri, ka yawaita zikiri, ka yawaita istighfari, ka yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi insha Allah Allah maɗaukakin sarki zai baka mafita. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Duk wanda talauci ya dabaibaye shi to ya riƙe waɗannan, in Allah da zai ga buɗe. Kuma ita addu'a kowace iri ce tana da alaƙa da gwargwadon imanin ka ne da Ubangiji. Bisa yadda ka kyautata wa Ubangiji zato, to bisa yadda zai biya ma buƙatar ka. In kana tunanin ba zai biya ba, ba zai biya ba. In kana tunanin zai biya, zai biya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma sai mun haɗu a ainihin kashi na.